Saurayin wata budurwa mai sana'ar awara ya yi mata wanka da tafasasshen mai da take suya da shi a yankin Samarun Zaria da ke jihar Kaduna. Himma TV ta rawaito matashin ya yi wa budurwa tasa mai suna Husaina wannan ɗanyen aiki ne saboda ta nemi ta taka masa burki a wurin sana'arta lokacin yake tsaka da ɗaukar awara da take soyawa yana ci. Bayan saurayin ya yi ta ɗaukar awara yana dangwala yaji yana ci ne Husaina ta yi masa magana cewa ya daina. Lamarin da ya kai ga cacar baki a tsakanin masoyan. Amma jama'a da ke wurin suka shiga tsakani aka raba su, shi kuma gogon ya yi tafiyarsa. Ashe laɓewa ya yi, daga bisani kafin su ankara ya zo ya ɗauki kaskon suya awara ya sheƙa mata a jikinta. A halin yanzu dai iyayen Husaina, wanda masu ƙaramin ƙarfi ne da suka dogara da sana'ar, suna roƙon jama'a da ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam su kawo musu ɗauki domin yi mata magani da kuma ƙwato mata haƙƙi. Shaidu sun bayyana cewa saurayin da ake zargi ya yi wa budurwa wannan aika-aika ya yi ƙaurin suna wajen tayar da zaune tsaye. Wani shaida ya bayyana cewa a kwanakin baya wanda ake zargi ya caka wa wani matashi almakashi, lamarin da ya yi sanadiyyar mutuwar ɓarin jikinsa. Mai sauraro, kada ka sha'afa dai kana tare da
Himma TV. Mun samun shirye-shiryenmu, za ku iya tuntuɓar mu a kafafen sada zumunta ko kuma ku tuntuɓe mu a shafinmu na yanar gizo www.himmatv.com.ng.